Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tantiran Bodin.
Wanda yau muke cikin kashi na huɗu. Duk irin turjiyar da take, hakan bai hana ta janta ba har sai da ta kai ta dandalin Lulu. "'Yan Lulu, ga nama fa," ta furta da ƙarfi kamar wanda suke jiran dama tuni suka fito. Kallon kallon Ummi ta shiga yi musu, zuciyarta na faɗa mata abin da za ta yi wanda za ta kwaci kanta. Wani irin dariya Ummi ta sake wanda ya sa su kallon kallo wa junansu. Zuciyoyinsu na raya musu lalle yarinya na 'yan raina hankali ce. "Don ubanki, dariya me kike? Wallahi sai kin cire mana abin dariya a cikin mu ɗaya bayan ɗaya. Ke kika tsaya ma yi mata bayani. Ku ce ubanta." Wata da ta fito daga rumtu ta faɗa. Bata zata ba ta ga hannu na shirin sauka a fuskarta. Da sauri ta riƙe hannun, ta ƙwalla wani gigitaccen ƙara tana muzurai. "Kwar ku taɓa mu, idan kuka taɓa mu za mu muku illa. Illar bura ubanku, 'yan kutumar uba. Ko sarkin aljanu ne ku, sai mun ci bura uban kwana." Wani mummunan kallo Ummi ta yi mata, ganin ta nufo ta ne yasa ta miƙe ta tamƙi wuyan rigarta. Dama abinka da ƙaramin mutum. Tuni Ummi ta shiga wajen jigata tana wani irin ƙaraji. Duk wanda ya ganta sai ya ɗauka aljanun gaske ne da ita. Ai dai cikin mintuna kalilan Lulu ya cika da mutane. Majority kun baki kawai suke, an rasa wanda zai je ya kwaci small water. Idanuwanta duk sun farfito waje saboda shakar da ta ji. Sista Amira aka je aka kira, da gar ta samu ta ƙwace ta, ta shiga karanto mata addu'o'i. Take Ummi ta faɗi wura wajen, a cikin zuciyarta tana jaddada irin acting din da ta yi, dan bata taba zato ko tsammanin za ta iya hakan ba. Atishawa ta sake da ƙarfi har sau uku. A hankali ta buɗe idonta tana kallon jikinta, alamar bata gane ina take ba. "Ai yanzu ita ce, ku ci ubanta kawai tunda aljanin sun fita," wata ta faɗa tana tsaye a gefe. "Babu wanda zai taɓa ta wallahi. Ku jawo ma yarinya fitina, bayan ta da daidai ku ce za ku dake ta. Wannan ai cin zali ne da mugunta," Sista Amira ta faɗa. A hankali Ummi ta sauke idonta akan Sista Amira da ke mata sannu. "Wani waje ne ke miki ciwo?" ta jefa mata tambaya. Kai ta girgiza ba tare ta ce komai ba. Hannunta Sista Amira ta riƙe alama ta tashi. Ganin ta fahimci me take nufi ne yasa ta tashi tsaye tana karkada jikinta. "Sannu, sannu, ina ce zaki iya tafiya?" "Eh, zan iya," ta faɗa a hankali. Har bakin ƙofar Lulu Sista Amira ta raka ta, ta kuma tsaya a wajen har sai da ta ga kulewarta kafin ta koma. A ɓangaren Ummi kuwa, tana wuciya ta tsaya ta saki dariya sosai ta yi mai isarta kafin ta isa labor room. Taimakon ta ɗaya shine labor prefect ɗinsu ba ta da matsala ko kaɗan. Ita bata ɗauki mugunta ta saka ranta ba. Gaishe ta Ummi ta ce da ita ta ɗauki tsintsiya ta je ta ƙarasa sharan da ya rage. Ganin bata mata faɗa ko masifa ba ne yasa ta ɗauki kai tsaye ta je ta yi. Tana nufin wajen tana girmama duk mutumin da baya ta mugunta. Sab ta share wajen ta kwashe ta dawo ta zauna a fashin ɗinsu wajen da su banda suke. "Kiya kika gare da su ne? Na ga gida lafiya ƙalau cikin ƙanƙanin lokaci." "Aiki bari kawai, salon wasa na na gwada musu da suka iya tiyaye ba su iya caca ba." "Ke ban gane ba, ki mana gwari gwari. Dama ai makaho baya taɓa sanin ana kallon sa sai an taɓa shi. Kamar yadda kika sani, karen bana shi ke maganin zoman bana. Nan ɗaya wai an ce da shege ina ubanka. Ni fa kin ƙara sani a duhu ne. Ki min yadda zan gane." To ta da aljanun gangane musu na makure wuyan wata wai su mal wata. Ina irin wasu sambatu dai. Ke idan kika gani wallahi zaki ce aljanun gaske ne hakan nawa. Ni ɗin nan ma ban taba zaton cewa zan iya abin da ne ba wallahi. Dariya sosai banda ta sake, ta ma manta waje da take har sai da labor prefect din su ta yi magana. "Dariyar me kike haka, Hafsat?" "Ba kuwa Mrs. Rakiya," ta faɗa tana gintsa dariyarta. Daidai lokacin aka kaɗa gararrawar tashi daga labor. Miƙewa tsaye suka tattara kayan aikin suka labor room da shi. "Tabbas na yarda da ke ma yar acting ce, tafiyar mu zai zo ɗaya. Hakika za mu bar tarihi babba a cikin jiji. Sai yanzu na haɗu da irin wacce nake nema." "Me kike nufi kenan, Bandi?" Splash ta tambaya. "Ba za ki gane ba, amma nan gaba kaɗan za ki fahimci inda na dosa." Har suka isa ofis ɗin labor suka dawo hirar suke. Ko da suka zo wuciya ta Lulu, babu wata shigiyar da ta kira su da sunan dankare ɗaukar ruwa. Har suka isa hostel, a bakin borehole suka tsaya suka yi alwala suka shiga hostel. Yau dai ba su jin za su iya zuwa masallaci sallah, a kwana za su. A cikin gari, DJ yanzu ya zamu yi, ta ina zamu fara? Ta ya zaki tambaye ni bayan neman a halin yanzu kaina ya kulle, san ban san menene abin yi ba. Amma koma me ya samu shamuwa, watan 7 ne ya jawo mata. Tabbas ba zan je gida ba, ba zan taɓa bari a san halin da nake ciki ba gida. To tun da haka ne, kawai mu je gidanmu da suna mun karɓi Izzatu ne zamu huta. Ranar da muka gama huta kawai sai na kira saurayi na ya mayar da mu, tunda ina da shiga daɗi. Kai Maryam, sai yanzu na ji sanya raina, na gode miki sosai. Da shawarar Maryam suka huke kinafan zuwa bayan bata wanda gidan iyayen Maryam din yake. A ɗakin Maryam suka baje kolin su saboda su ji daɗin ci gaba da sheƙi ayansu kamar yadda suka saba. Dare mahutar bawa, a lokacin da kowa ke kwantar da haƙarƙarinsa domin huce gajiyar da ya ɗiba da rana, yayin da su Dijan da Maryam kuma buƙatar su shine su faɗa duniyar masha'a, suna aikata abin da bai dace ba wanda tsabar muninsa ko hukuncinsa ba faɗa a cikin Alkur'ani ba. A ɓangaren su Ummi ko tsab sun gama shiryawa don tafiya night prep, sosai suke yadda suke so a hanya. Daidai wannan C class banda ta biyo Ummi da gudu, cikin rashin sani ta buge wata senior.
Sai da dukansu suka saki ƙara saboda zafin bugawar da suka yi wa juna. Jar uba, baki ganni ba kika buge ni irin haka, sai ka ce mahaukaciya ce ke, babu abin da zai hana ni cin ubanki wallahi. Jin haka da Ummi ta yi ne yasa ta dawo da baya. Sista, ki yi haƙuri, tsautsayi ne ya kawo hakan, kin san da gangan ba za ta buge ki ba, Ummi ta faɗa cikin kwantar da murya. Ke kuma fa aza gwaigwai, akwai mai bakin magana, to har da ke zan haɗa tunda tare kuke tafiyar. Da jin magana da zaka tabbatar firifa ce, idan har suka bari ta tafi da su kashin su ya bushe. Sai dai kuma dare ne babu wuta, ballantana ta gane su. Ja da baya Ummi ta kamar za ta gudu, ta dawo da mugun gudu, buge rukon da siniyo ta yi wa Banda ta jawo hannun Banda suka ɗiba da mugun gudu suka ba yaran mutane. Inda ka san mutum mutumi haka sistan ta tsaya tana kallon su. Tabbas ayarin D class suka bi, maimakon ta shiga class ɗinta sai ta yi D class ɗin, dan kafa yan class ɗin sai sun ci ubansu. Idan har muna son gama da lafiya, tafi kar mu shiga class, mu koma hostel kawai. Hostel kuma Ummi? Idan fisi ta shiga bincike fa? Ma san na yi kawai da mugun rawa gara kin tashi. Shawarar da suka bi suka koma hostel, wanda duk wajen ya tsit ba kowa, hakan bai sa sun tsorata ba. Room ɗinsu suka shiga suna hira. Ba a ɗauki lokaci ba suka jiyo shigo da fisi da saman bata biyar. Mattress suka ɗaga suka shiga ƙasan bunk. Duk binciken da suka yi ba su ga kowa ba har suka fita. Gaskiya mun auna arziki, su Flash ta faɗa. Lokacin tashi yayi, yanzu ya kamata mu bar topic of the day, in ji Bandi. To me za mu yi? Mai ta tambaya tana kallon su. Da sauri ta miƙe tsaye ta ce, "Yes, na san me abin yi," ta faɗa tana kyalkyalewa da dariya, wanda gaba ɗayan su dariya suka saka suna taya ta. Ummi ce ta ce, "Dole yau yan hostel ɗin nan a bar musu tarihi." Miƙewa ta ce, "Ku biyo ni." Bandi suka miƙe suna mamaki me za ta aikata haka. Can ƙarshen hostel suka je, wanda bayan sun canza kayan su suka shafa farar foda a jikinsu gaba ɗaya har fuskar su, sannan suka rufe jikinsu da blanket. Ɗalibai ne suka fara shigo, alamun cewa an dawo daga night prep. Sai da suka bari sun shigo cikin hostel ɗin sosai sannan suka miƙe suna wani kalar gurnani mai firgitarwa. Kuma cikin ƙaramin lokaci hostel ɗin ya hargitse, student suka hau yin fatalwa, wasu ma duk sun faɗi a ƙasa an tattake su. Ganin haka ne yasa su Ummi rugawa toilet suka wanke jikinsu suka canza kaya, su ma suka shiga cikin ɗaliban. A shegari a hanyar su ta zuwa class sosai suke labarin abin da ya faru jiya da kuma irin yadda students suka yi ta ihu da guje-guje. Dariya suka yi dukkansu suna ƙara jinjina wa Ummi. Principal office, yau ne wanda aka ba mu suspension suka dawo, wanda su Dija sun taho da sugar daddy ɗin Maryam, shine a matsayin babanta, sai kuma wani abokinsa daban, shi kuma ya ce shine kawun DJ. Nan dai suka rubuta leta akan cewa ba za su ƙara laifi ba. Sannan suka je mota suka fito musu da tulin provision ɗin da suka yi musu sayayya. Bayan kuɗin da suka ƙara musu godiya suka yi musu, sannan suka koma bakin office ɗin PC discipline master aka kira domin ya ba su punishment. DJ sama hankalinta baya kansu, tunaninta ɗaya, ina sabuwar yarinyar da aka kawo ɗakin ta take? Me yasa to ranar da ta bata punishment ɗin shan nipples ɗinta ta kasa manta da ita? Inda take abinta bata taɓa samun wadda ta ji daɗin ta kamar wani yarinyar ba. A fili ta ce, "Tabbas dole in nemo ta duk inda ta shiga." Juya Maryam ta ce, "Dija, lafiyar ki kuwa? Ke kaɗai kina ta sambatu?" Shiru ta bata ce komai ba, sai ma tsaki da ta sha. Nan dai aka ba su punishment ɗin wankin toilet na sati ɗaya bayan an yi musu bulala 20-20. Su Ummi ne kowace goye da school bag ɗinta, saboda gobe weekend ne, yasa yawancin ɗalibai kowace ta ɗauko bag ɗinta daga class. Banda ta ce, "Ke Ummi, na manta ban faɗa miki ba, Sister Dija ta dawo faɗa zan." Take zuciyar ta yi buga, ita kanta bata san dalili ba. Shiru kawai ta zuciyar ta yana buga da ƙarfi, don har ta manta rabon da ta ganta, kuma ta san haɗuwar su ba zai kyau ba. Bata ankara ba ta ji ta karo da mutum kan ubancan wace yar mai tsautsayi da asarar. Cik ta tsaya da zagin, sannan ta zuba mata fitinannin idonta. Kallon gorilla take mata mai cike da ma'anoni kala-kala wanda ita kaɗai ta san ma'anarsu. Ita ma Ummi cikin tsananin tsoro take kallon ta, ba kowa bace sai Sister Dijat. Cikin ina ta ce, "Don Allah ki haƙuri wallahi." Hannu ta ɗaga mata, "Ki same ni a room ɗina kawai," ta ce ta ci gaba da tafiya. Ummi kan hamdala ta yaranta. Yau wace rana Dija bata bata wahala ba? Banda ta ce, "Tab Dijan, yau Ummi me kika sha haka? Duk muguntar Dija amma ta ƙyale ki, lalle kin ci muguwar sa'ata yau ɗin nan wallahi. Amma fa ina jiya miki don irin kallon da take miki akwai wata a ƙasa. Allah ya raba lafiya." Ta ƙarasa magana tana shewa. Ummi ta ce, "Sai dai uwar Allah ya raba lafiya, sai ka ce wata mai ciki. Kuma babu inda zan je, don ni kaɗai na san irin azabar da matar da ta yi min." Har fasawa ta in yi mata shiru tai dan bata san yadda za su ɗauki zancen ba. Wadda daga cikin su ta ce, "Me ta saki kai mata?" Ummi ta ce, "Na manta kawai, amma babu inda zan je, sai dai idan mun sake haɗuwa ta kashe ni." Bayan sun koma hostel nan kowa ta kama harkar gabanta. Dabar su Ummi na hango sun fito da su net da su bed sheet ɗinsu za su wanke, sai kuma uniform da su house ɗinsu. Masu daɗin su ne ba suka gama tunda suna da yawa, ruwa suka ɗiba a bucket nasu, sannan suka yi wanka suka yi sallah. Sai kuma suka je hall karɓar abincin rana. Nan ma a hanyar su ta zuwa Ummi ta hango Dijat, aiko ɓoyewa ta nan ta sama ranta babu abin da zai ƙara haɗa ta da wannan muguwar matar. Su dai yan group ɗinta dariya suke mata suna tsokanar ta gani yadda take ɓoyewa kamar wata amarya. Layi suka bi har ya zo kansu. Ummi ta miƙa kwananta ta ji an ce, "Kar ki zuba mata." Gabanta ne mugun bugawa. Sannan Dija ta ce ta fita daga layin ta jira ta. Babu yadda ta iya haka ta fice daga layin, sannan aka ci gaba da zuba ma sauran abincin. Ita kama Ummi tunanin hanyar guduwa take, amma bata samu mafita ba. Tana ji tana gani.
Duk 'yan groups ɗinta suka tafi har dai aka gama rabawa, sannan aka zuba ma private nasu. Bayan Dija ta sa wata junior ta ɗaukar mata, ta ce Ummi ta wuce su tafi. Tamkar wadda kwai fashewa haka take tafiya, kuma tana karanta duk addu'an da ya zo bakinta domin neman tsari daga sharrin Dijat. Bayan sun isa hostel, junior ɗin ta ajiye abincin ta fita. Nan idon Ummi ya sauka akan wasu bulalai masu shegen tsayi. Take cikin ta ya ɗori ruwa, domin ta tabbatar yau ɗin nan sai ta ba ta gama dawowa daga tunanin ba. Ta ji hannun Dija ta wuyanta. Cikin tsoro ta ɗago ta ce, "Don Allah ki haƙuri sister, karki da ke ni." Wani killer smiling ta mata ta ce, "Karki damu, ba dukan ki zan yi ba. In fact, as from today ba zan ƙara dukan ki ba." Bayan ta mata wink. Ita dai Ummi baki buɗe take kallon ta, san bata fahimci abin da take nufi ba. "Zauna," Dija ta ce a taƙaice bayan ta zauna a gefen bunk. Cikin kasala ta je bakin corner ɗin, then she feels her close to her and started kissing her neck. Cikin ƙarfin hali Ummi ta ce, "Sister DJ, me kike shirin yi haka? I want you, I'm talking what's mine." Wani irin kallo Ummi ta bita da shi yayin da jijiyoyin kafarta suka kasa motsa balle ta kwaci kanta. A hankali ta zame daga kan bunk ɗin zuwa dandamalin ƙasa, hannayen ta biyu ta haɗa waje guda alamar neman afuwa. "Dan darajar Allah ki rabu da ni, ki bar ni haka nan. Tunda na zo makarantar nan nake haɗuwa da matsalolinki, alhalin na zo makarantar kwana ne don na samu rangwame daga cikin irin halin da na tsinci kaina a ciki. Ashe abin da ni tunani ba haka ba ne. Bayan tafiyar ki na samu rayuwa mai kyau, har murmushi yawan a fuskata. Na fara tunanin shikenan ni ma na samu yancin ɗanɗanon daɗin rayuwa. Sai dai kash, abin san ba yadda na zata ba ne. Me yasa na kasa samun jin daɗi ne a rayuwa? Gida fitina da barazana da rayuwa, makaranta ma fitina da neman jefa ne cikin wani hanya kwatankwacin irin wacce na gaji da ita tun ban san kaina ba. Me yasa abin ya zo min a haka? Shikenan rana zafi inuwa kuna." Kuka sosai ta sake mai tsama zuciyar duk wani mai sauraron ta. A wannan karon kasa taɓuka komai Dija ta yi, duk da alwashin da ta sha akan yau sai ta ɗanɗanin zamar Ummi, sai gashi ta karya mata da zuciya. Shirin da ta yi ne ya ba Ummi damar ci gaba da yin maganar ta. "Don Allah Sister Dija, ki taimaki ramarainiyar Allah wacce ta rasa uwa da uba a lokaci guda, wacce bata san daɗin iyaye ko ƴan uwa ba, wacce ta yi tashin rashin yanci. Ki tallafa min wajen ganin rayuwata ta daidai." A hankali Sister Dija ta tsuguna ta tallafa Ummi da ke faman shishsheka kuka. Zuciyarta ya riga da ya karye, ta ma rasa me za ta ce. Tsintar kanta ta da rarrashin Ummi har ta shiru. Bata ce komai ba, ta ɗauki ruwa ta bata. Karɓa ta ta kafa kanta tana kwankwada kamar wacce dama ta ce mata kishin ruwan take ji. "Zaki iya bani labarin rayuwarki?" Sister Dija ta wurgo mata tambayar kamar daga sama haka ta ji tambayar. Kai ta girgiza, bata fatan kowa ya ji baƙin labarinta wanda babu komai a cikin sa sai Allah wadare da tofin alatsi ne. "Zan zauna, zan zauna, zan jira ki har zuwa lokacin da zaki bani labarin ki. Na yi miki alƙawarin ba zan kuma taɓa attempting na taɓa ki ba har sai na ji labarin ki. Ba zan taɓa canza ƙudurina akan ki ba kuma. Amma zan jira duk tsawon lokaci. Daga yanzu zan zame miki uwa kuma yar uwa. Ido na zai tsaya akan ki, baki isa wani alaka ya haɗa ki da kowa ba, domin kuwa you are mine alone. Tashi ki je, kina da damar yin komai. Duk abin da kike buƙata ki tambaye ni. Na gode," ta furta a hankali ta fita. Sai da ta tsaya ta sai ta kanta kafin ta koma wajen su Bandi. Su ko tuni sun ci abinci sun yi shirin tafiya prep. Har suka isa class, yau jikinta babu ƙarfi, hatta maganar da ke bakinta yau yayi karanci. Maganganun Dija kaɗai ke ta kaiwa kawo a cikin kwakwalwar kanta. "Ni kan yau muke da miki ne Ummi, tun da kika dawo daga wajen Sister Dija kamar wacce aka cire wa laka a ciki, ko dai ta miki wani abin ne?" Kai ta girgiza. Tsaki banda ta idan ta tabbatar Ummi ba ta son faɗa musu komai ne, amma tabbas da abin da ya faru. Bayan sun zauna a class na tsawon awa guda babu motsin komai a class din saboda gudun ɗaukar magana. Ummi gaba ɗaya ta manta a wajen da take, dogon tsaki ta ja, wanda yasa gaba ɗaya hankalin 'yan class din kowa ya kai don sakanta. Sai a lokacin ta ankara da yadda take, gashi an ce magana zarar bono, idan ya fito baya komawa. "Wace ce tsakin nan?" Ta tambaya a mutunce, babu alamar mugunta a tattare da ita. Suru suru Ummi ta da ido ta fito kamar an jefi kaza da ruwan gishiri. "Ina cikin class zaki min tsaki dan ubanki?" Runsa ido tai tana jin zagin har cikin kwakwalwar kanta. "Ba magana nake miki ba? Kin zura min ido sai ka ce mayya. To idan ma ke tsaka ce, yau zan ci ubanki na samu lada. Wuce ki ɗauko min da zumin ɗin can." Da sauri ta ɗauko ta dawo. "Yawon da kika tsaki zaki amfani da shi ki kunna min wuta ya ƙona sharan nan ko na miki dukan arnan da. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aqlibni khairan minha. Bari ubancan, ni ce masifa kenan, jar ubancan. Lalle yarinyar nan kin riƙa iya riƙa, za kuma ki gani da kakkiya ce har na batsale, yar iska shegiya, duk yadda aka yi a yawon titi aka haifa." "Ya isa," Ummi ta faɗa idan ta a rufe tana wani irin huci. "Duk abin da zaki ki daina saka iyayena, ba su suka kawo ni jiji ba da kowa idan ya tashi zai zage su. Ki ma duk abin da zaki ma, amma kar ki kuma saka su." Kuka sosai take tana magana, murya ta har tana dushashewa. Ilahirin yan class din mamaki ne ya cika fuskar su. Anya ko Ummi na cikin hayyacinta? Tambayar da suke wa kansu kenan a cikin zuciyarsu. A ɓangaren Dija kuwa, tun bayan fitar Ummi hankalinta ya matuƙar tashi, kasa zama ta yi, zuciya ta cike da son jin asalin labarin Ummi. A ɓangare ɗaya kuma mamakin kan da take yi da yadda aka yi ta damu da Ummi sosai. Korinsa idon da ta yi, fuskar Ummi take gani, ta kwaɗe ta waranta Ummi.
Rusa idanunta ta yi wanda suka canza launi daga fari zuwa ja, ta cije busassun labbanta, ta wurgu akan gado tana tsintar kanta a cikin wani irin yanayi wanda bata taɓa tsintar kanta a ciki ba. Tana kwance a wajen har aka watse a hostel ɗin bata sani ba, sai ta zuciyarta ta kwaɗaitu da san ganin Ummi ne. Ta tashi da sauri ta ɗauki red hair tie ɗinta ta makala a kai ta fita. Kai tsaye D class ta nufa, daga nesa take jiyo shekar kukan Ummi, har cikin zuciyarta take jin kukan raya bace ta karasa cikin class ɗin. To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu dawo mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Ko dai ku ci gaba da danna subscribing ga wanda bai danna ba. Kana a taɓa liking, a danna sharing wa yan uwa. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro. Bai salam, mun gode.